Aka canza halittansu daga barin halitta ta mutane, wato aka maida halittarsu ta koma irin halittar biri, mazajensu da matayensu.
Malam Suleiman Madawaki cewa akwai watan baƙi daga fadan mai martaba Sarkin Zazzau za su ziyarci wannan masallaci ko wannan majalisi mai albarka. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana su, kuma muna fata sun zo lafiya. Kai tsaye za mu gayyaci watan hakimin Shika, wakilin ayyukan Zazzau, Alhaji Abdulkarim Aboki, domin gabatar da waɗannan manyan baƙi waɗanda suka kawo mana ziyara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hakika godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ba mu dama mu zo wannan zama. Muna ƙara gode masa. A hakika kuma godiya muke ga shugabanmu mai martaba Sarkin Zazzau da ya turo wannan 'yan kwamiti domin su zo su gan mu gansu, su kuma yi jawabin da mai martaba ya aiko su su yi. Muna godiya da haka. A gurguje, saboda lokaci, zan gabatar da shugaban wannan kwamiti mai suna, mai matsayi na sarkin malaman Zazzau, Alhaji Sunusi Umar. Allah ya taimake ka. Gashi yawwa. Kuma za mu nemi mai girma mai daraja sarkin malaman Zazzau ya gabatar da ɗan daga cikin 'yan kwamitinsa, domin na san wayannan 'yan kwamiti ba su ne kaɗai ba. Allah ya taimake a mai girma sarkin malamai. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai girma hakimin gundumar Shika, malami mai karatu, majabakinsa, ɗan kwamitin wannan masallaci, dagatai na wannan gundumar garin Shika da sauran jama'a wannan garin Shika. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda muka zo wannan masallaci mai albarka, muka taho da saƙon mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Malam Ahmed Nuhu Bamalli CFR, wanda ya turo mu wakilce shi a wannan masallaci mai albarka. A ƙarƙashin tafiyar wanda nake jagoranci akwai garkuwar malaman Zazzau, akwai makamin malaman Zazzau, akwai wakilin malaman Zazzau, akwai marafan malaman Zazzau da bardan malaman Zazzau wanda muke tafiya wannan ƙungiya. Sannan akwai hakimin da kuka san shi a ƙasarsa ne. Muna masa fatan alkhairi, garkuwar gudun Zazzau. A godiya ga Allah da ya kawo wannan masallaci mai albarka, muka taho don mu ziyarce ku, kuma mai godiya ga shi wannan malami mai fassara akan wannan karatun Alƙur'ani, wanda wannan karatun Alƙur'ani da ake ana fassara ta a wannan wata mai albarka wanda aka saukar da Alƙur'ani, aka ce mu karance ta a wannan wata saboda falalanta da darajar da Allah ya mata a wannan wata. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya sa abin da ake karantawa mu ɗauke shi, ci gaba da yin sa, ba watan azumi ne kawai ba. Muna fatan Allah ya sa mun ɗauki karatun da aka yi mana a wannan masallaci ya zama har muddin rayuwar. Godiya ga Allah, mai martaba Sarkin Zazzau, ina ƙara gode muku Addu'o'i da ake ma ƙasa saboda samun zaman lafiya. Sannan kuma yana godiya da haɗin kai da zaman lafiya da ake yi a anguwa da masarauta da gunduma gaba ɗaya. Godiya ta musamman ga dukkan al'umman gundumar Shika. Mai martaba Sarkin Zazzau yana godiya kuma yana sanar da mu cewa bara a warhaka an yi wannan karatu a nan wurin, kuma Allah da ikonsa a yanzu wai na aka yi da su bara da yawa ba su nan. Allah ya karɓi abin shi. Yana mai ta'aziyya gare mu gaba ɗaya. Allah ya cikan wayanda suka riga mu gidan gaskiya. Sannan kuma a yanzu haka akwai wanda ba su da lafiya, wayan suna asibiti, wayan suna gidajensu. Yana addu'a Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba da lafiya, Allah ya ba mu lafiya, ya zauna da mu lafiya. A ƙarshe, mai martaba Sarkin Zazzau ya ba mu gudunmawa na naira 50,000 wanda za a ba masallaci a ci gaba da zuba mai don wannan karatun Alkur'ani da ake yi. Allah ya sa albarka, Allah ya saka mu da alheri a wannan karatu da ake yi. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. A hakika muna godiya da wannan gudunmawa da mai martaba Sarkin Zazzau ya ba da. Dama aikinsa ne kuma yana yi. Mun gode, Allah saka da alheri. A halin yanzu, kamar yadda kuka sani, kuɗi ba ya yawaita ba ne. Akasari abin da ake ana turowa ne a account. Saboda haka za mu ba su ainihin account na wannan masallaci wanda yake da shi, domin masallacin na da account nata na kanta. Za mu ba su kuma za su turo. Da zarar an turo, insha Allah kuma za mu sanar. Muna godiya, Allah ya saka.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. A kai tsaye za mu wuce wajen jawabin godiya ga waɗannan manyan baƙi namu, ake kuma za mu umarci a wakilin ƙaramar hukuma a malamance, shine Malam Suleiman Madawaki, zai rufe mana da addu'a. Amma yanzu jawabin godiya za mu gayyaci a gaban kuɗin Zazzau, Alhaji Muhammad Sani Koyi, da kusa da bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma sarkin malaman Zazzau da garkuwar malamai, bardan malamai da sauran hakimai da suka raka a cikin wannan tawaga. Kasancewar mu a nan a madadin mai martaba Sarkin Zazzau, ba mu da abin da za mu ce muku sai godiya. Hakika salo irin na wannan mulki na inda shugabanni suke halartar jama'arsu saboda su ji kukansu, su ga yadda suke rayuwa, ba ƙanƙanin hikima ba ne wajen jagorancin jama'a. Muna ma babanmu mai martaba Sarkin Zazzau godiya da irin waɗannan initiatives. Hakika wannan yana jawo jama'a su kasance kusa da masu mulkarsu. Ta haka ne mai kuka zai kai kukansa, kuma ta haka ne za a yaye masa abin da ya dame sa. Muna fata wannan tawaga a madadin mai girma hakimin Shika, dagatan Shika, iyayenmu maza da mata da suke gunduman nan, muna fatan za a yi amfani da wannan dama a miƙa mana matuƙar godiyarmu wurin babanmu mai martaba Sarkin Zazzau. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara tsawon rai, kuma ba da lafiya mai amfani a kama da Alƙur'ani. Muna godiya a madadin al'ummar jama'a Shika baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ajandar take, za mu yi wakili na malamai ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Ustaz Suleiman Madawaki, domin ya rufe mana wannan majalisi mai albarka.
Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mu sarki lafiya. Allah, ka yi mace jagoranci, ka kama hannuwansa, ka ɗora shi kan daidai. Ya Allah, ka kare sarkin nan namu da mabiyansa, ainihin hakimai da dagatai, daga ainihin kuskure kowane iri. Allah, ka ba su ikon yi mana adalci kamar yadda suka riƙa shigowa cikin mu suna ganin yadda al'amuran mu suke. Ya Allah, ka shiga cikin al'amuransu. Ya Allah, muna roƙonka ka agaza mu sarki a cikin inda baya iyawa da shi da jama'arsa. Ya Allah, inda ma yake iyawa ka sa mishi hannu a ciki ya zama to yayi shi cikin daidai ba kuskure. Ya Allah, muna roƙonka ka saka mishi da alheri wannan gudunmawa da ya ba da. Allah ya sa mashi ma'auninsa, Allah ya shi kyautata bayansa tare da namu baki ɗaya. Jama'an da muka haɗa wannan guri, muna roƙon Allah ya haɗa mu a gidan aminci baki ɗaya. Yadda muka zo wannan guri, muna roƙon Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Allah shi sa wannan wata da muke cikin na Ramadan ya sa muna cikin yantattun wannan wata. Allah shi sa babu ɗan wuta a cikin mu ko guda ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka alheran da ka tattala a wannan damina da take zuwa, Allah ya sa muna da rabo mai yawa a cikinta. Allah ka kare ka ba mu lafiya da zama lafiya. Fitintunu da suke tasowa a wannan ƙasa namu da yanki namu, Allah shi kwantar mana da su, ka kawo mana maganin su. Ya Allah, ka zama mu zaman lafiya, ka ba mu arziki mai yalwa. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ƙaramar hukumar mu lafiya, jihar mu lafiya da kuma ƙasar mu lafiya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da suka rasu da malamanmu, Allah shi gafarta musu ya sa suna cikin matsayi mai kyau. Wanda ba su rasu, iyayensu ba su rasu ba, muna roƙon Allah ya sa su zama da su lafiya. Iyalanmu da zuriyarmu, Allah shirya da mu, shirya da mu shirya ta addinin musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka karɓa mana kyawun ayyukan da muka yi wannan wata. اللهم إنا نسألك بأنك أنت لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نتوسل إليك بأسمائنا